Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan hukunce-hukuncen cinikayya a cikin addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun kammala bayani akan rukunan cinikayya guda biyar, wato mai saye da mai siyarwa da kuɗin da za a sayi abin da su da kuma kayan da za a siya da kuma sigar ciniki, wato hanyar da ake bi wajen tabbatar da ciniki. Mun faro bayani akan ladubban da suka kamata wanda zai yi saye ko kuma sayarwa ya zama cewa ya siffanta da su. Muna cikin wannan bayanin ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara lokaci ya yi halinsa. Abu na farko daga cikin ladubban da ya kamata mutumin da zai yi saye ko kuma zai sayar ya kamata ya siffanta da su shine kada ya yi tayi a kan tayin ɗan uwansa. Ma'ana, kamar yanzu misali ɗan uwansa ya sayi abu ko kuma ya taya abu, sai ya ƙara wani kuɗi domin ya lalata cinikin da ɗan uwansa ya yi. Wannan zai iya jawo matsala, saboda zai iya jawo adawa da kuma ƙiyayya tsakanin 'yan uwa. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wannan ta fuskar harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suna cewa akwai abin da ake ce mai almuzayadat. Shi wannan muzayadat baya cikin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Wato kamar yanzu wani ya yi ƙari kafin ciniki ya tabbata. Kamar yanzu idan ka je wasu kasuwannin za ka ga wani ya zo ya ce da wani abin da ake so a siyar ₦80, sai wani sai ya zo ya ce 85, wani sai ya ce 90. To wannan kaga ba cikakken tayi ba ne, kawai kowa yana faɗar ra'ayinsa ne. To matuƙar kuɗin bai tabbata ba, to wannan ba shi daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta hanyar harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutumin da yake musulmi ba zai yi tayi akan tayin ɗan uwansa ba, saboda hakan zai iya jawo ƙiyayya a tsakaninsu. Yana daga cikin ladubban ciniki shine mutum kada ya yawaita rantsuwa lokacin da yake yin wannan cinikayyar. Kada ya yawaita yin rantsuwa da kuma algus da yaudara. Saboda za a ga wasu idan za su yi ciniki sai ka ga suna ta rantsuwa. Wata rantsuwa kuma ƙarya ne, ba da gaske suke yi ba. Suna yi ne ba don wani abu ba illa domin kawai su ci dukiyar 'yan uwansu. Sai ka ji ya ce wallahi na sayi wannan kayan ₦100,000, alhalin kuma ko 50,000 ba su kai ba a kasuwa. To duk lokacin da mutum ya yi irin wannan, to wannan zai iya jawo masa mushkiloli da kuma fitintunu a cikin rayuwarsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa ala yaminin wa huwa fiha fajirun liyaqta biha mala mri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Duk mutumin da ya rantsuwa akan ƙarya, to zai haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki yana mai fushi da shi. Ma'ana duk mutumin da ya rantsuwa akan ƙarya don ya ci haƙƙin ɗan uwansa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai haɗu da shi alhalin yana fushi da shi. Saboda haka lallai yana da kyau da masu saye da kuma masu sayarwa su ji tsoron Allah, su nisanci yawan yin rantsuwa a lokacin da za su yi saye ko kuma su sayar. Yana daga cikin ladubban da ya kamata mai saye da mai sayarwa su siffanta da su a lokacin da suke yin cinikayya shine gaskiya da kuma amana. Ma'ana duk lokacin da ya zama cewa akwai wani aibu a jikin kayan da za a siyar, to ya wajaba ga mai siyarwa ya bayyana wannan aibun. Kada ya yi ƙoƙari wajen ɓoye wannan aibun ko yin algus da sauransu. Kamar yanzu misali idan akuya ce ba ta da nono, A yi mata wata allura ko kuma a taɓa hantsarta ta yadda nonon zai cika, a ya zama cewa an yaudari mai saye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadithi: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa in sadaqal bayi'ani burika lahuma fi bai'ihima. Duk lokacin da masu cinikayya guda biyu suka yi gaskiya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya musu albarka a cikin cinikayyarsu. Amma duk lokacin da suka ɓoye aibi, suka yi ƙarya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kwashe albarkar cinikayyarsu. A wani hadisin da Ibnu Majah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya siyar da kaya alhali a jikin kayar akwai aibi bai bayyana shi ba, to ba zai gushe ba a cikin fushin Allah, kuma mala'iku ba za su gushe ba suna la'antar shi. Saboda haka lallai yana da tsananin mahimmanci cewa duk lokacin da za ka siyar da kaya, to ka yi ƙoƙari ka bayyana aibin da yake ciki. Idan ka bayyana aibin da yake ciki, to ko da kuɗin da ka samu ɗan kaɗan ne, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya maka albarka, kuma zai ci gaba da sanya mutunci da kuma soyayya tsakaninku da wanda ka siyarwa. Amma duk lokacin da ka ha'ince shi, to duk lokacin da ya tuna ka ba zai tuna ka da alkhairi ba. Bana mantawa, ina tare da wani mutum yake bani labarin wata mota da suka siya. Motar injinta ya buga. Shi wanda ya siyar musu da injin ya nuna musu cewa ai ya riga ya canza mata inji. Amma daga baya sai ya bayyana cewa yaudarar su yayi, bai canza injin ba. Injin a tsohon wanda ya buga ne aka ɗan mai gyare-gyare, aka mai kwaskwarima. To kaga duk lokacin da mai sayarwa ya yi wa mai saye ha'inci, to ba zai dinga ganin mutuncinsa ba. Kuma ita ƙarya yadda take shine, duk lokacin da ka yi ƙarya, to ko da ka yi gaskiya daga baya, mutane ba za dole ba ne su gaskata ka kuma su yadda da gaske kake. Yana daga cikin ladubban ciniki da malamai suka faɗa shine yana da kyau shi mai sayarwa ya yi ƙoƙari wajen sauƙaƙawa mai siye gwargwadon yadda zai iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ji ƙan mutumin da idan zai siya abu zai siye shi da sauƙi, idan kuma zai siyar zai siye da shi da sauƙi. Duk lokacin da kake ɗora riba 'yar kaɗan, to za ka shiga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan zai sa abin da ka siya ko kuma ka siyar ya zama ya samu albarka wacce ta fi ƙarfin yadda kake zato, ta fi ƙarfin yadda kake zato. Saboda haka idan ka haƙura da riba 'yar kaɗan, wannan zai sa hatta mutane ma su dinga yawan zuwa wajenka siyan kaya. To daga cikin fa'idar yin sauƙi a harkar ciniki shine ƙarshe za ka fi wanda ya ke ɗora riba da yawa samun kuɗi. Saboda misali, idan wancan yana ɗora naira biyu-biyu a kan kowace haja da yake siyarwa, kai kuma kana ɗora naira ɗai-ɗai a kan kowace haja da kake siyarwa. To misali idan mutum 12 suka zo suka sai kaya a wajenka, shi kuma mutum biyar suka je suka siya a wajen shi, to ƙarshe sai ya zama ka fi shi cin riba. Saboda haka lallai yana daga cikin abubuwan da suke da mahimmanci. Sai dai akwai tambihi guda ɗaya, shine akwai bambanci tsakanin riba da riba. A yanzu idan mutum ya sayi abu naira 10 ya siyar da shi naira 22, to ya ci riba. Sai dai zai iya zama bai shiga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu sauƙaƙawa mutane ba. Amma dai abin da ya ci ba za a ce ya ci riba ba. Ita riba, kamar yadda bayaninta zai zo nan gaba, shine ka siyarwa da mutum abu naira 10, idan lokacin da kuka yi zai biya ka bai biya ka ba, sai ka ce ya biya ka naira 15 maimakon naira 10n da kuka yi alkawari da shi. Saboda haka lallai yana da kyau mai siyarwa ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya siffanta da wannan hali na A sauƙaƙawa ga mai siye. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutumin da yake siyarwa ya sauƙaƙa, to haka shi ma mai siye an umarce shi da cewa kada ya nemi ragi ta yadda zai cutar da mai siye. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala tabkhasun nasu ashiya'ahum, ma'ana kada ku dinga tauye wa mutane haƙƙinsu, kada ku dinga tauye musu a darajar kadarorinsu. Saboda haka kada kai kuma a matsayinka na mai siye ka yi ƙoƙari wajen siyan kaya ta yadda zai zama shi wancan bai ci riba ba ko kuma ya zama bai samu wani abin kirki ba. Lallai ya kamata ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen ka ga cewa baka cutar da shi ba, baka saye ta da kuɗin da zai yi asara ba. Za ka ga wasu musamman masu kuɗi, sai ka ga idan aka yi masa tallan gidan talakan da yake gidansa, da yake kusa da gidansa, saboda ya san talakan yana cikin matsuwa, sai ka ga ya sayi abin da kuɗi waɗanda suke na can ƙasa, ba don wani abu ba illa saboda ya san babu yadda talakan zai yi. To lallai yana da kyau a matsayinka na mai saye, to ka yi ƙoƙari kai kuma wajen kada ka tauye wa mutane haƙƙinsu sama da abin da ya kamata ka ba su. Yana daga cikin ladubban cinikayya da malamai suka faɗa shine mutum ya guji abin da ake kira annaji. Abin da ake kira da annajishu shine mutum ya ƙara kuɗi a cikin haja kuma baya nufin ya siya. Kamar yanzu misali, ana siyar da wannan sil'ar 1,000, kawai kai sai ka ce ka siye ta 1,500, kuma ba nufin siya ka yi ba. Wani lokacin ma waɗanda suke yin hakan 'yan kora ne, ma'ana suna tare da shi mai siyarwar, yaransa ne ko wani abu. Ba don wani abu suka yi haka ba illa domin kawai su yaudari wanda ya zo siya domin ya sayi abin da tsada yadda ya kamata. To wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar yadda yake cewa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wala tanajashu, wala tanajashu, ma'ana kada ku yi annaji. Annaji shine an yazida thamana sil'a wa huwa la yuridu shira'aha, ya ƙara kuɗin da ya ƙara akan kuɗin da ya kamata a sayi haja, alhali kuma baya nufin ya siya, yana yi ne kawai domin ya jawo wa shi wancan mutumin da yake siyar da kayan, ya jawo masa a siyar da kayan nan da tsada ta yadda za a iya cutar da mutane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan nau'i na ciniki ne ba don wani abu ba illa saboda za a cutar da wanda zai siyar. Sannan shi ma wanda zai siya za a cutar da shi, shi wanda zai siyar za a cutar da shi ta yadda za a halatta masa kuɗin da suke haram, shi kuma wanda zai siya za a halatta, za a cutar da shi ta yadda wanda zai siya shi kuma za a cutar da shi ta yadda zai jawo ya sayi wannan hajar sama da kuɗin da ake siyar da ita a kasuwa. Yana daga cikin ladubban cinikayya wanda malamai suka faɗa shine duk lokacin da mutum ya yi nadama ya dawo maka da abin da ya siya, to ka yadda da wannan ƙaddarar da Allah ya ɗora maka, ka dawo masa da kuɗinsa. Ma'ana akwai abin da malaman fiƙihu suke ce masa al'iƙala. Abin da ake kira al'iƙala shine mutum ya sayi kaya, daga baya kuma sai ya yi nadama ya ga cewa ba shi da buƙatar wannan kaya. To in dai ya yi nadama ya ga cewa ba shi da buƙatar wannan kayan, to ya samu ya dawo da su a bashi kuɗinsa, sai dai bai wajaba ga shi mai siyarwa ya dawo masa da kuɗinsa ba. Amma idan ya dawo masa da kuɗinsa, to yana da lada mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Abu Dawud da Ibn Majah da Ibn Hibban suka rawaito, inda yake cewa man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu atharatahu yawmal qiyama. Duk mutumin da ya yi wa musulmi iqala, ma'ana ya zo ya ce masa ya fasa siyan abin da ya siya a wajensa kuma yadda ya da masa da kuɗinsa, to shi ma Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaga masa ƙafa akan zunuban da ya aikata ranar alkiyama. Saboda haka lallai yana da kyau mu yi ƙoƙari mu fahimci mahimmancin wannan, cewa a duk lokacin da ka ɗaga wa mutum ƙafa, Ka bari bai tafi cikin fushi da kuma wannan ba, to lallai za ka samu lada. Sai dai akwai guraren da wasu suna da uzuri, kamar yanzu misali akwai guraren da za su ce maka duk kayan da ake sa su a ciki, kamar irin su rigar nono, irin su pant da sauransu, waɗannan kayan za su ce maka gaba ɗaya waɗannan kayan ba a iya canza su ba kuma a iya wannan ɗinsu. To wannan kaga wani lokaci mafita a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda kayan da ake sa a cikin jiki wani zai iya sawa yana da wata cutar, idan aka ce a dawo da su a sake siyarwa da wani, wannan zai iya sa wani ya ɗauki wata cutar da sauransu. Wa'annan su ne wasu daga cikin ladubban da ya kamata mai saye da mai sayarwa su siffanta da su, kamar yadda muka yi bayani a baya. Ladabi na ƙarshe wanda za mu cika da shi shine kada mutum ya yi ciniki a kan cinikin ɗan uwansa. Ma'ana yanzu idan ɗan uwanka ya sai abu kafin ya biya, to bai halatta kai kuma ka zo ka ce za ka sayi wannan abun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana hakan, inda yake cewa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada sashin ku ya dinga yin ciniki akan cinikin sashi. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, har ta yi ma idan sun karkata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wani ya yi tayi akan tayin ɗan uwansa, balle kuma ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Saboda haka lallai yana da kyau mu fahimci cewa addinin Musulunci addini ne mai tsarki, addini ne wanda yake da kamala, kuma ya addini ne wanda ya zo da waɗannan abubuwan ba don wani abu ba illa domin tabbatar da maslahohin bayi, illa domin cewa kada bayi sashinsu ya cutar da sashi, kada kuma wani a cikin bayi ya yi abin da zai jawo ƙiyayya da kuma gaba a tsakaninsu. Wannan kenan. Abu na gaba shine, idan aka yi ciniki menene yake wanzuwa? Ma'ana idan mai sayarwa ya ɗauki kayansa ya je ya ba wa mai saye, mai saye ya siya ya ba shi kuɗinsa, menene yake faruwa? Menene zai faru? Ma'ana waɗanne abubuwa shari'a ta ɗora a kan ciniki bayan an yi ciniki, waɗanne abubuwa ne suke tabbatuwa ga wannan kayan? Waɗanne abubuwa ne suke tabbatuwa ga mai sayarwa? Waɗanne abubuwa ne suke tabbatuwa ga wanda ya siya? Abu na farko shine intiqalul mulk, ma'ana mulkin wannan abun zai tashi daga hannun alba'i, ma'ana wanda ya siyar, ilal mushtari, zuwa wanda ya siya. Saboda haka daga lokacin da ka siyarwa da mutum abu, ya ɗauki kuɗinka ya baka, to wannan abun ya fita daga mulkinka ya koma mulkinsa, kuma ya halatta a gare shi ya yi amfani da wannan abun da yadda shari'a ta yadda. Wannan shine abu na farko wanda duk lokacin da aka yi ciniki to yake tabbata. Abu na biyu shine mai saye zai ɗauki kuɗin mai sayarwa ya bashi. Wannan shine asali. Wannan wasu malaman sun haƙaito ittifaƙi akan haka, kamar yadda Ibn Abdulbarr yake cewa athamanu abadan hal illa an yadhkura almutabayi'ani lahu ajalan fayakun ila ajalihi. Ma'ana da'iman duk lokacin da aka yi ciniki to ana ba da kuɗin ne a lokacin, sai dai idan su masu saye da sayarwar sun yi ittifaƙi cewa za a ba da waɗannan kuɗin zuwa wani lokaci na musamman, kamar yadda yake faruwa a bai'us salam, wanda insha Allahu ta'ala za mu zo mu yi bayaninsa a darasan da za su zo nan gaba. Saboda haka duk lokacin da aka yi ciniki to za a ɗauki kuɗin mai kayan a bashi kuɗin a daidai lokacin. Amma akwai nau'uka na cinikayya waɗanda ya halatta a jinkirta ba da kuɗin, wani lokacin kuma yana halatta a jinkirta ba da kayan. Duka sun bambanta. Kamar yanzu idan muka ɗauki bai'us salam, kaga za a biya shi alba'i'u, ma'ana mai siyarwa, a biya shi kuɗin, amma kayan ba zai ba da su ba sai daga baya. Idan muka ɗauki bai'u bit taqsid, kaga shi mai sayarwar zai ba da kayan, Amma kuma kuɗin ba za a bashi su tashi ɗaya ba. Ƙila ya sayar da motar 700,000, sai a bashi 400,000, 200,000 kuma daga baya sai a bashi. Saboda haka matuƙar sun yi ittifaƙi a kan wannan abun, to babu laifi a tsakaninsu. Amma inda mushkilar take shine idan ya zama ba su yi ittifaƙi a kan wannan abun nan ɗin ba. Duk lokacin da ba su yi ittifaƙi ba, to nan ne za a iya samun tangarɗa. Amma in dai sun yi ittifaƙi, misali su yi ittifaƙi cewa na sayi wannan motar amma zan biya ka cikin shekara 5, kaga wannan babu laifi. Ko kuma ya zama misali salam ne, ga kuɗina naira 100,000, idan kaka ta zo za a bani dawa buhu 20, kaga wannan shi ma ya halatta. Kuma in dai sun riga sun yi yarjejeniya tun da farko, to babu wani dalili wanda ya haramta haka ɗin. Wasu lokutan ana iya samun cewa abin da aka siyar yana cikin wani halin da ba za a iya ba da shi ba. Kamar yanzu misali mutum gidansa akwai 'yan haya a ciki, sai ya bayar da izinin cewa a sayar masa da shi. To kaga idan aka sayar da shi, dole shi mutumin da yake mai saye dole ya yi haƙuri zuwa lokacin da wannan ɗan haya zai fita. Idan kuma ba zai iya haƙuri ba, to tun da farko bai kamata a ƙulla cinikin ba. Saboda haka wannan yana da mahimmanci sosai. Wa'annan abubuwan dukka suna daga cikin sauƙin shari'a da kuma inda shari'a ta ba wa mutane dama na cewa su gabatar da harkokinsu na cinikayya ba tare da tsangwama ba, ba tare da takurawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya yalwata musu al'amuran ta yadda za su ji daɗinsu. Wannan kenan. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke tabbatuwa duk lokacin da aka ce an yi ciniki shine cinikin zai ƙare. Mana daga cikin abubuwan da suke tabbatuwa duk lokacin da aka yi ciniki, to cinikin zai zo ƙarshe. Saboda haka yanzu idan aka yi ciniki, alba'i ya ɗauki kaya ya miƙa wa almushtari, ma'ana mai saye ya ɗauki kaya ya miƙa wa wanda ya sai kaya, shi kuma almushtari ya ɗauki kuɗin alba'i ya bashi, to shi kenan kaga ciniki ya ƙare. Kuma shi alba'i waɗannan kayan sun fita daga hannunsa matuƙar shi mai saye ya sayi kayan nan ya biya kuɗinsu gaba ɗaya. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmanci sosai. Wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi. Idan ba a manta ba, a farkon wannan darasi mun yi bayani akan ladubban cinikayya, inda muka yi bayani cewa daga ciki kada mutum ya yi tayi akan tayin ɗan uwansa. Sannan muka yi bayani cewa kada mutum ya rinƙa yawaita haɗa cinikayyarsa da rantsuwa, saboda wannan yana iya kwashe albarkar ciniki, domin zai iya yin rantsuwa akan ƙarya. Kuma duk mutumin da ya rantsuwa akan ƙarya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa azaba ranar alƙiyama. Sannan mun yi bayani akan cewa daga cikin ladubban ciniki lallai masu cinikayya su yi ƙoƙari su lazimci gaskiya da sauransu. Sannan kuma su lazimci yi wa juna sauƙi. Kada alba'i mai siyarwa ya tsawwala kuɗi, shi kuma almushtari kada ya yi yadda zai cutar da mai saye akan kayansa ta yadda zai rage kuɗi ya zabtara kuɗi masu ɗimbin yawa. Sannan mun yi bayani daga cikin abubuwa muhimmai a wannan harka shine duk lokacin da mai saye ya yi nadama ya dawo da kaya, to almushtari ya ji tsoron Allah ya anshi waɗannan kayan, domin idan ya ansa to Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaga masa ƙafa a wasu zunuban nasa ranar alƙiyama, sai dai ba wajibi ba ne hakan. Mun faɗi abubuwan da suke tabbatuwa bayan an yi ciniki. Daga ciki akwai tabbatuwan mulki ga wanda ya sai kaya, sannan kuma wanda ya sai kaya zai ba da kuɗi a take a gurin, sai dai idan sun yi wani sharaɗi wanda yake nuna cewa zai iya jinkirta ba da kuɗin gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare na kuɗin. Sannan kuma muka yi bayani cewa daga zarar An yi ciniki, an ba wa mai kaya wanda ya siya kenan kayansa, shi kuma wanda ya siyar an ba shi kuɗinsa, to daga lokacin ciniki ya ƙare, shi kenan an kammala komai da komai. Wannan shine abin da ya gabata a taƙaice. Insha Allahu ta'ala a darasin da za su zo nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.